Alhamdulillah, da wannan safiya ta Lahadi, 9 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 20 ga watan 6 na miladiya 2021, cikin wannan littafi na Ruhul Adab, littafin Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam, wanda muke duba shi a wannan zawiya a cikin wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsili Ruhul Adabi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Awolu Diwani Diwani. Hakanan wanda suke tarawa a manhaja ta YouTube, shafin Amina A ko shafin Aminu Mai Diwani, da kuma waɗanda suke samu ta muryoyi kamar WhatsApp, Telegram da sauran manhajoji na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin baiti na 98 a cikin wannan littafi, baitin da Maulana Shehul Islam yake faɗar gundari daga cikin abin da ya kamata sufi ya kiyaye, mafi illar abin da yake kawo ƙeƙashewar zuciya cikin abubuwa da yawa. Sai fara da hubbun riyasa, san shugabanci, wanda wannan babban wa'azi ne, babban jan hankali ne ga duk wani mutum ma, ko da baka cikin ɗa'ifar sufiya, domin ana ma magana ne akan me yake ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam. To duk musulmi da shi ake ya hattara kada idansa ya rufe akan shugabanci. Shugabancin nan na sarautar gargajiya ce, ko na dimokuraɗiyya ne, ko na jagorancin sallah ne, limanci ko na'ibanci, ko jagorancin na shehanta ne, ko na khalifanci, ko na mukaddamanci, ko na wasu ƙungiyoyi ne na ci gaban al'umma, ko na wani ma, ko dai na me a ce wane ne shugaba. Saboda halayyar ɗan adam ɗin nan, kamar yadda muka faɗa a karatu da ya gabata, tun daga asalin wato shi Adamu da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na sanya halifa, to halifan nan ta Allah ce. To shi su yayan annabi Adamu mutane, Allah ya sa musu wata ɗabi'a ta san duk inda ɗan adam yake a ce shine wane, shine wane. To wannan babban ƙalubale ne. Idan Allah ya sa a cikin jagoranci na bayin Allah kake, ka ɗora su akan hanyar Allah da manzan Allah, ka nuna gaskiya da amana da tawadu'u da san al'umma da san raya al'umma, to wannan abu ne mai kyau, ka halifanci Allah. Amma idan ka kaddara ba wanda ya iya sai kai, ba wanda kake son ka ga motsinsa sai kai kaɗai, ko wasu 'yan ƙabilunka ko wasu jininka, to wannan ka faɗa haɗari. San shugabanci ɗin nan idan ya kauci a cikin zuciya yana haifar da dukkanin bala'i. Ɗan adam saboda son shugabanci zai iya farin ciki da kashe kowa saboda shi yayi, zai iya farin ciki da lalata damar kowa saboda a ce shi ya iya. Idan ɗan adam ya babbake akan wani abu yana jagoranta, abin ya taɓarɓare saboda mugun halinsa, saboda ɓarnarsa, ran da aka sauke shi, to duk wanda ya hau, to wannan wanda ya kasa ɗin da ya cutar mutane zai ta yin kutun gwila, ta iya ta ƙoƙarin lalata damar wanda yake kai. Abin da yake hari a ce ai gashi nan gara ma wana. To duk wanda yana daga cikin ma'anar wannan baiti na Shehul Islami, kamar yadda na faɗa a karatun da ya gabata, wannan baiti in shi za a yi ta maimaitawa al'umma a iya rayuwar yanzu ya ishe mu karatu. Idan mutum shi ya samu wata dama ya kasa aiki da ita, to zuciyarsa idan tana da wannan ƙeƙashewar da Shehul Islam yake gaya min, to shi fatansa nan gaba kada a taɓa samun wani wanda zai zo ya yi abin da bai yi ba. Kuma abin da yake faruwa haliyan kenan yanzu a ƙasarmu, abin da yake faruwa haliyan kenan a cikin al'ummanmu da zamantakewarmu. Shi mutum bai yi ba, Kuma yana baƙin cikin a ce wane ya zo ya kawo alhairin da shi bai yi ba, kuma shi ne fa bai yin ba, shi ya samu damar yin yaƙi. To yana baƙin cikin ya ga wanda zai zo ya raya al'umma, ya ciyar da al'umma gaba, su ce alasan barka, shi baya so. To zai iya haɗa kowace iriyar fitina. Haka nan idan abin ya bunƙasa ya tafi a cikin ƙasashen duniya da zamantakewa, kowace ƙasa da take ganin ta ci gaba ta mayar da wasu ƙasashe bayi, ta dinga kulle-kullen a tada fitina don kada al'umma su zauna lafiya, domin daga ƙarshe ko ba komai sa zama iyayen gidanku, sa mallake ku, ko ta ba ku makamai, ko ta haɗa ku faɗan don kada ku ku zauna lafiya tsakaninku. Ƙarshen dai abun hubbun riyasatin nan dai za ka je ka dawo. Duk inda ka zagaya ka kewaya sai ka dawo kan wannan kalma ta Shehu Ibrahim, Allah ƙara yarda gare shi, wanda ya faɗe ta ne da izinin manzan Allah. Shi kuma manzan Allah yana faɗa ne da izinin Allah. Shine wannan baiti na 98 inda Shehul Islam yake cewa: wa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiba. Wa haka afatin, malam zo in gaya ma wasu mugwayen laifuka, wai ba ɗaya ba ne, suna da yawa, zai ci gaba da lissafa masu, amma akan wannan muke dandaka a yanzu, ko muke gaya wa kanmu gaskiya, muke gaya wa al'ummanmu gaskiya. Shehul Islam ya ce zo ka ji wasu mugayen laifuka wanda suke ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam. Hubbun riyasati, san shugabanci, ashaddu aiban, shine babban bala'i. A kansa ake ta rigima, a kansa ake ta rigima. Kaga ana ta hayaniya, ana ta ce saboda abin da za a samu na tuwo ko na gida ko na mota ko na mata ko na kaza kaza. Wannan a kansa ake ta rigima. Allah ya raba mu da wannan fitina, Allah ya tsare mu da wannan fitina, Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine a nan nake faɗa, nake cewa ɗan uwana a duk inda kake, a kusa ko a nesa, ko wanda zai ji yanzu ko wanda zai gani yanzu, kar ka ruɗu kanka, Allah gafarta malam, da wannan zamani. Ruɗin zamani, ni a iya fahimta ta, mutumin da yake ƙoƙarin ya hana kowa rawar gabar hantsi, ya tsammanin shi kaɗai ne, duk wanda ya yi wannan ya shiga ya sha giyar hauka. Saboda wannan zamani ya zo mana da abubuwa in da can ana rufe suwa ne, a hana a ji suwa ne, a hana a ga alhairin suwa ne. To a yau fa a ɗaki ɗaya muke, a guri ɗaya muke, a majalisi ɗaya muke. In ma a harkar nan ce ta ƙala Allah ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin a fili yake a yanzu, ba wanda ake rufewa sai wanda ya rufe kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyakaci dai duk wanda zai fito ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya sami ikhlasi a cikin zuciyarsa. Allah ya ba mu ikhlasi. Saboda haka ruɗin kai ne, Allah gafarta malam, a wannan karni na 21, wallahi ka ruɗi kanka, ka wahalar da kanka idan ka ce kai kaɗai ne, za ka rufe kanka. Yawwa, in ka ce kai kaɗai ne ba ka son kowa. Domin a cikin al'ummarmu muna ganin waɗanda suke ta rigima akan shugabanci, su ta rigima, zagi in zo, zagi in zaga, dokin doka, jefin jefa kenan, ta jefe jefe akan shugabanci. Kuma abin takaici, wani abin shugabanci na addini. Allah ya tsare mu daga fitina, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan karatu wallahi yan uwa babba ne, babban karatu ne ƙwarai da gaske. Wallahi na samun wasu mutane akan sallah ma doke doke ake a cikin masallaci. Wallahi malam, akan sallah doke doke. Wani ban Allah ke cewa duk wannan rigimar da ake, da za a ce mutum eh kai ne shugaba, eh to yanzu abin da za a yi ba wani abu za a samu ba, amma dai kawai iyakaci duk mutumin da ya mutu a unguwa kai za ka yi masa wanka, kai za ka yi masa sallah, kai za ka je ka haƙa kabari, kuma duk nauyinsa in an sa shi a makara gammo za a sama, kai za ka ɗauka, kai za ka je ka yi masa jana'iza. Sannan idan wasu mutane kake nema ka jagoranta, ka zama kai ne lidansu, kai ne jagoransu da kake tada fitina, duk wanda aka yi masa haihuwa kai za ka yi masa ragon suna, in ya tashi aure kai za ka haɗa masa lefe. An gane yayi? Eh, wallahi ba zan iya ba, ai ba zan iya ba. To nauyin a shari'a ya fi aka. Nauyin da Allah ya ɗora maka a shari'a ya fi wannan. To rigima ta me? Rigima ta me? Wani Idan yana jagorancin sallah rana ɗaya in ya jinkiri, kuma jinkirin da an bashi uzuri bai zo ba, in sun kaddara wa kansu wasu 'yan mintoci da an yi minti 5 misali liman bai zo ba ko na'ibi bai zo ba, minti 5 ɗin ta cika wani shiga, to an fara harare harare. Wai zuciya tana kawai ni ne fa shugaba, baka isa ba. Wani ba zai taba bi ba fa in yana rayu, wai sai dai a bi shi. Wannan fitina ce. Allah ya saka shi Umar Tijani bin Usman kullun dai wado a rayuwarsa da muke kawo shi misali, ba wai dan sauran duk shahannai haka suke wanda suka yi rayuwar nan. Idan aka zo sallah, Shehu Malam Hassan Gawuna ne liman. Na gani a Shehu Abul Fatai yana raye akwai masu jan sallah. Wani bawan Allah ya bani labari kuma yana raye, kadimi ne ko almajiri ne wanda ya intisabi da gidan Shehu Tijjani yake bani labari, wanda dattijo ne, na ɗauko shi wani lokaci daga limanci a bayan baburina, yake cewa lokacin da aka buɗe masallacin fage, a yanda yake ban labari, ya ce farko can aka yi zalaka Shehu Man Tijjani shine liman, amma ya fasa ɗan ta tafi wani waje. Malam Yusuf ya gaya mun wannan, Shehu Malam Yusuf gama Fulani ya gaya mun wannan, gara man bayani ba wani abu ne ɓoye ba, kuma yana da intisabi da gida. To amma yanzu irin waɗannan isarin duk mun watsar da shi, kowa ya zo ya riƙe shi kadai. Shi za wani da ya harba wani hoto yake cewa faira mai yanci, nace ka canka, sai nan gaba za ka gane faira mai yanci. Burin mu kowa ya zama wani abu wallahi. Allah an ƙarya muke kashe mu yanzu. Burin mu duk wanda ya rabu wannan lamari ya zama wani abu. In ya zama wani abu ci gaban ka ne. Dan in ma ka hana zai iya zama wani abu. Ka san shi Allah in ka hana ma mutum ya zama wani abu, sai Allah ce awo zan yin kake nufin ba zan ba, to bari in yin. In na so in ɓata ma rai kana raye sai in yi abun. Allah kenan. In ya so ya ɓata wa mahasadi rai sai ya bai wa mahasadi tsawon rayuwa yana raye. In ya so kuma sai ya jefa masa shanyewar hannu ko kafa ko bakin ya waskace, yana tsuguna a guri guda ya ta gani ana yi mugu. An nannaɗe shi saboda shi ba kowa ba ne, an ajiye shi a gefe. Ka nuna ba za a yi ba. Wannan fa mai saukin kenan, a kanan naɗe mutum a ajiye shi a gefe. Da ya hana sai an yi kaza sai an yi kaza, duk ake yin abun kuma yana nan a raye. Wannan fa mai saukin kenan. Idan Allah ya so wai za a ba wasu baiwa, kana nuna ai ba za a yi ba in dai ana muna garin nan, wai saboda ganganci na dan adam. Ko zan mun sha ga muku wani abu, wai dan adam ne da aka haife shi taliban ban fal yanzurul insanu mimma khuliq khuliqa mimma in dafiqin, raunananne najasa. Wai shine in yi ce ko zai ce ko sama da ƙasa za ta haɗe. Kaji fa ya ji kyakkyawan mari fa fita zai a guje, amma wai ya sha ke ƙarya yana wai ko sama da ƙasa ta haɗe. Don Allah ya so in za a yi abin kace mutum ya ce ba ba, sai a ce Azrailu sai labbaika rabbal iza kaddaman mar da ba shi kenan yana kabari ba sai ba. To waɗannan abubuwa hubbur ya sata shadda suna da bayanai dogwaye. Mu yau kan mu kiyamul laili yan uwa, mu cire hasada, mu cire kiyayya, mu cire taɗiya, mu cire babbakiya, mu saki lamari a lamari. Musamman in mun zo ƙasa faidan nan, in mun zo ƙasa faidan nan. Shehu Tijjani bin Usman ta faiduhu kada amma atana lahu kullul anami, kullul anami fa wanda abin da ba Allah ba ma ya samu wannan fiyu batu. Kai ka so kuma ka zo ka hana shi. Fa tsarin faidun nan a ma'anarsa kamar ruwan kwazari lokacin August, lokacin marka marka, ka tare wa ruwa hanya zai ma ta'adi, wallahi zai ma ta'adi. Saki falalar Allah. Allah ya ba mu salamatu sadari alfarma sayyidina Rasulullahi. In Allah ya nufin abu ka sallama shine sufanci. Sallamawa da yin Allah shine sufanci. Wa zkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halatu dhiqi wa dhanki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru ma yubuki. Shawul Islam ce, sai Shawul Islam ne yake cewa ina tuna wani baiti da aka faɗa kafin in zo, amma baitin ya tale da aiki na da maganganuna lokacin shiga walwala da lokacin cikin kunci. Ce baitin caye idan al'amari daga Allah yake duk ɗaya ne a gare ni, abin da zai sa ni kuka da abin da zai sa ni dariya. To abin da ake so sufi ya gini a kai kenan, ya sallama da yin Allah da kudurar Allah. Muradi muradul haqi wal abdi kalqalam, wal abdi kalqalam.
Bawa ya zama kaman alƙalami, sai abin da aka rubuta. Allah ya gadan mana da wannan taslimi li qudratillahi. Abin yana da wahala, sallama kudura Allah. Kuma daman hadisi ya riga ya gaya ma an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wa haka afatin tuqasil qalba hubbur riyasat, hubbur riyasata shadda aiba. Yanzu idan ka duba musamman mu da yake 'yan Najeriya ne, ita muka fi sani tunda ita ce uwa. Abubuwan da aka gado manyan ƙasa da aka samu mulki nan tun 1960, wasu suna da kyakkyawan tunani, sun faɗaɗa planning ɗinsu da ya kamata ƙasar ta tsinci kanta a kai na adalci da raya al'umma, saboda haihuwa ake. Sun yi planning da yawa, amma wani abun ya tsaya cak, wani abun ko tubali ɗaya ba a sake ɗora ba daga tafiyarsu. Kuma gashi yawan ƙaruwa ake, sai zamana abin ya zamana in wani neman mukami ne ko wani samun aiki, sai wane ko ɗan wane ko ka san wane ko ka san matan wane. To sai zamana wai abin da yake kaman ya zama wato abin ya zamantakewa tana wasar al'umma, tana nasar al'umma, sai abin ya zama wai a nahiyar a tsarin addini ma wai so ake a mayar da tsarin addini irin wannan, da wanda ya cancanta yana nan azbe, wanda bai cancanta ba saboda ya san wane ko ɗan wane ko bata kamata a addini a samu haka ba. Idan ɗan boko ya karanci boko bai san addini ba, kawai tsarin ƙasa ya karanta, an mai da abu irin wannan. Kuma su ma ɗin a dokar ƙasar fa wannan abin haramun ne. Su kansu a dokar baturan wannan abin da suke su kansu sun san haramun ne. Abin da dokar ta nuna, duk ɗan ƙasa yana da 'yanci macancanci a kowace ministry a bashi damarsa. Haka abin yake a ƙa'ida. To amma sai suka yi abin ta cuwa-cuwa ta haramun. To ya kamata kuma ka shigar da wani abin cikin harkar addini? Ai bata kamata ka shigar da wani abin cikin harkar addini ba. Shi addini cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Billahi alazim, duk sadatun nan da kake ji ana ambatan su, kuma ba za a daina ambatan su ba ila yaumi an yarsal arda, har zuwa ranar da Allah zai gaje ƙasar nan, ba za a daina ambatan maka Shehu Malam Atiku ba, ba za a daina ambatan maka Shehu Malam Tijjani ba, ba za a daina ambatan maka Shehu Malam Sani Kafanga ko Shehu Mai Hula ko Shehu Dango ko waɗannan gaggan shehannai da suka zo suka raya al'umma yanzu. Wato sai wasu ce da abin da suka shuka yake ta bayyana. Wallahi ba za ka taɓa ji an daina ambatan su ba har abada, saboda alheri suka gina al'umma suka dasa. To kaman farkon ƙasa kenan. To kada ya zamana mu na yanzu haliyan mu zo mun haifar da abin da mu daga cikin zuciya mun san wallahi wani abin son zuciya ne, ba aikin wannan ra'ayinmu ne ba ra'ayinsu ba, kamar yadda aka mai da ƙasa yanzu. To hubbun riyasati ne yake haifar da wannan hubbun riyasa. Wato shi ɗan adam sai ya mutu yake rayuwa. Mun sha buga mutane misali wannan wace riyar mutuwa, ba wai mutuwa ta je makabarta abin ne ka ba ma, sai ka kashe son zuciyarka al'amura suke rayuwa. Sai ka raya wani zaka rayu, sai ka so alhairin wani alhairin ka zai tabbata. Idan ka duba amfanin gona ala sabili misali, duk masarar da kaga ta fito ta yi goyo, wata masara aka binne ƙwaya ɗaya, sai masarar nan ta sha ƙasa, ta sha ruwa, ta riɓe, ta kumbura, sai da ta zama ita dai masarar ta asali babu, ko ba haka ba? Sai da wannan masarar ta zama babu, da ta zama babu sai ta fito kuma, da ta fito kuma sai ta haihu, sai ga ta ta dawo, ko ba haka ba? Yanzu idan ka shuka masara akwai wadda ake samun goyo uku, akwai mai goyo huɗu. Ina 'ya'yan wajen Zazzau ne kai ya masara take yan Zazzagawa ana samun goyo nawa mafi kololuwa? Don Allah ku gaya mun.
Kololuwa huɗu ce.
Kololuwa goyo huɗu. To kaddara an shuka ƙwaya ɗaya tal, to in aka samu wannan goyo hudun, in an mutsake su guda nawa za a samu? To waccan ce ta mutu, shi sa ta rayu. To haka rayuwa take. In ka yarda wani yayi, ka yarda ka gina al'umma, to ka rayu. In dai ka yarda ka raya al'umma, to wallahi ka rayu. Yanzu ƙwaya ɗayan nan da aka shuka ta fitar da guda huɗu aka matsake, in damuna ta zo aka samu gurin taki, gurin mai yi, guda nawa za a shuka ɗaya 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 ɗin nan a goyo huɗu? Yanzu idan ka ba wannan ka ce ba ci za a yi ba, kawai za a samu ingantacciyar damuna ko damuna da rani, kafin shekara 5 nawa za a samu? Kwaya ɗaya can da ka shuka shekara 5, kafin shekara 5 ta zo nawa za a samu? Kaga mutuwa ta yi.
To haka rayuwar ɗan adam take. Matuƙar za ka ba da kulliyarka a bisa raya al'umma, to Allah zai raya ka. Kuma ko ka mutu ta zahiran, mutuwar ta gaske, wallahi baka mutu ba, kana nan. To hubbur ya sati shi zai cire mana wannan kuma. Wannan abin kai Allah saka shi Ibrahim da alhairi.
Amin.
Wato yayi mana haɗin kauri Shehul Islami. Allah ya saka masa da alhairi. To hubbur riyasa, Allah ya raba mu da ita. Duk shugabanci idan ba al'umma za ka raya ba, to ba shi da wani amfani wallahi. Mutukar al'umma za ka cuta da niyyar samun wani abu iya na rayuwarka kai kaɗai, to sunanka babu wallahi. Eh, sunanka babu. Saboda haka akwai sokonci da muke gani ga wasu a yanzu da suke riyawa akan wani ɗan abu da bai ta karya karya ba, su kaɗai su kaɗai, wata rana babu su, wata rana babu. Wa haka fatin tuka silqal ba hubbur riyasati ashaddu aiban. Shi mai sharhin yake cewa walaysa hubbur riyasa, masu bin mu a cikin Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhil Adab, in Allah ya sa suna da shi, domin wasu suna ta tambaya a ina littafin nan za a samu. A yanzu ba mu san inda za a samu ba. Daman dai littafi ne wanda ya zo daga Mauritania, wajen littattafai ne wajen guda 9 a kwali guda aka dinga sayar da su shekarun baya. Yanzu ba mu sani ba ko za a iya samun su ko ba za a samu, tun da dai karatun yana shiga ƙasashen duniya. Mutanen mu na Mauritania in sun ji sa iya kawowa Najeriya, dan mutane suna tambayar wannan Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhil Adabi. Yawa idan sun ji an sai ya oda su kawo Najeriya, su kawo kasuwanni, musamman kasuwar Kurmi da sauran kasuwanni. Mutane suna neman wannan littafin ƙwarai da gaske. Dan an mun waya, an mun waya, an mun waya, ce to wallahi babu inda zan sai ga inda zaka samu. Saboda haka yake cewa walaysa hubbu ri'asa huwa kullul uyubi, inji shi mai sharhin. Yace ba wai iyaka son shugabanci ne kadai laifuka ba, ai dama shi wuce yawa haka afatin tuka sirkal ba, sai ce hubbur riyasa ta shadda aiban, ya fara ta shine, sai ce to ba iyaka shi ba ne, allati tukassil quluba, wanda suke kakkashe zuciyoyi, zukata kenan. Fal istigali bizza'ama, amma dai mutum ya shagalta ya ce shi kadai yake so a yi, shine shugaba, shine oga, in ba shi ba wani, shi bai yadda wani ba, a yi zo a ci ta da jujujuwa. To shagalta da irin wannan yurisun nadamata, yana gadar da dana sani, wayam na ul izzata, kuma wallahi yana hana ma izzas. Sai ka gama karaji dole sai kai, sai kai, sai Allah ya rufe ka. Sai Allah ya jefa mutum a rijiya mai gaba dubu, ya cike shi da duwatsu, ya sumunce kan rijiya, kuma ya sa buzu a kai. Kaga ba san ma da shi ba. To wannan yana hana ma izza din wal karama, yana hana girman ma. Wa fi urfi ahlillahi, a al'ada ta bayin Allah, duk mutumin da yake neman shuhura. Ashehul Islam ya gaya mana a wata risala tasa wadda Sha Abdul Fattah ya tattaro a cikin Jawahirin Rasail, ya ce mutumin da shi zuhuri yake so, so yake kawai sai an san shi, to wannan sunansa bawan zuhuri. Wani kuma ya ce ba ruwana, ni na ɓuya ma kawai, ba ruwana, ni na ɓuya ba sai an san da ba, to shi ma sunansa bawan ɓuya. Ka gudu baka tsira ba, ka gaya baka tsira ba. Amma idan ka zama bawan Allah kawai, yanda Allah ya da kai, in ya fito da kai ya fito da kai, in ya aje ka ɓoye ya aje ka ɓoye, kai dai bawan Allah ne kawai. Abin da ake nema kenan. Kar kai wani abu dan neman zuhuri, ko dan kuma ga wani abu da za a taimaka al'umma ka ce a ai mu ba ma yin irin wannan na neman zuhuri ne, mu mun ɓuya, to ka zama bawan ɓuya. Abin da ake nema ka zama bawan Allah zalla kawai, ka zama bawan Allah. Allah ya sa mu zama bayin Allah tsantsa. To shine abin da yake cewa, wato shagaltuwa da neman kai da shugaba dole, to yana hana izza, yana hana karama a cikin al'ada ta mutanen Allah. Wa man fataha Allahu lahu babal muhadara, yanzu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe masa ƙofa ta gashi ga Allah huduri da munajati da ganawa da abokantakar zama da jilsa, amma sai wato da kansa saboda neman shugabanci ya zo rufe kansa wannan ƙofa, ya tafi neman kawalwainiya. La tadalbul izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki la wala la tafarahan bi an ummin un'imta wa faraha bi man an'ama in aqalta. A gurin Allah ake nema. Man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'an. To ya ce sai ya zo ya nemi wato wani abu kawalwainiya, ya danganta kansa akan abin da yake bawo, ya rasa samun lubbun lubb, lubbun lubbi, sallama wa Allah, sallama manzan Allah, wanda ya saki gaskiya, Ya tafi neman gaibu, faqad khasira, hakika ya taɓe, faqad khasira duniya wal akhirah, zalika huwa al khusran al mubin, ji shi mai shari'a. Shi wannan ita ce bata wanda yake bayyanannen bata. Ya zo a cikin Yaƙutatul Farida, littafin da muka sauke yan shekarun baya in an yi tunawa. A cikin Yaƙutatul Farida abinda Sheikh Imam Nazifi ya kawo: wala taqraban akhir riyasata innaha tatuhu biha shurur min kulli wajhati, fala tarkana lika bati sharri warrada wa firra kama yufarru min usud bishati. Yace wala taqraban akhir riyasa, akhi ya kai dan uwa, wala taqraban, kakka kusanci ar-ri'asa, neman dole kai ne jagora, dole kai ne shugaba. Kuma irin wannan a cikin kungiyoyi ana samun irin wannan tashi hankali, ai ta rigima. Allah ya kiyaye mu. Kakka nemi dole sai ka zama shugaba, inna ha, domin wannan harkar neman shugabancin ko shugabancin ta tsuhu bi har shururu, sharruka ne suke kewaye. Sai wahala a baka amana kuɗin mutane a ce sun tafi lafiya lafiya, saboda amana kuɗi tana da wahala. Isa ana wani lokaci majiyoyin mu muke da jinjina musu saboda amanar da suke nunawa. Allah ya ƙara mana masu amana, kuma musamman yanzu da fairar take zama mai ƙanshin goma ɗan goma, Tijjaniya take zama mai ƙanshin ɗan goma. Mun samu jagorori zakakurai wayayyu, wayewa ta gaba da baya, wanda in Allah ya ba mu ci gaba za a samu ci gaba sosai a cikin irin wannan zamani. Allah ya daba musu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Mu fatan mu in dai abin ya ci gaba, babban burin mu kenan, mu ji wasu mu ma sun ci gaba, sun kawo ci gaba cikin wannan tafiya, shine babban alhairi. Domin abin da zaka fahimta, idan baka yi farin ciki da wane ya zama shugaban ka muku ci gaba a cikin ku yake ba, to idan yan tambele ma fa suka yi barna da an jefe ku da wannan da kai ake, in ba gane ba. An gane karatuna? Karatuna abin da yake nufi, yau a ce wane jagora ne a wannan tafiya, ba sai lallai wanda kai kake ganin nakan ba ne. In dai abin an samu ci gaba, to kai farin ciki, kai ka ci gaba. Kamar yadda idan wani ɗan barna ya yi barna da sunan wannan ɗa'ifa, ta nake kai ake kallo da abin. To idan ci gaban ma ya zo, kai za a kalla da ci gaban, kai ne baka sani ba. An gane karatu na?
Na'am.
Yawa. Yanzu misali a ce shugaban da zai kawo mana ci gaba a Maiduguri yake misali, sai ya kawo abin ya motsa ya ci gaba. To duk wani makiyin abin da ya kalle ka sai ya tuno wannan ci gaban da wancan ya samu. Kai sai ya kalle ka. Kamar yadda ɗan barna zai barna ba a cikin ka yake ba, kana cewa ba naka ba ne, yana naka ne. To haka abin yake. Duk inda ci gaba ya zo kai farin ciki, a gabas ya zo kai farin ciki, a yamma ya zo kai farin ciki, a ko'ina ya zo kai murna. Shine abin da Imam Nazifi yake faɗa a cikin Yaqutul Farida, domin shi san shugabanci ta tuhu biha shururu min kulli wujati, wato sharruka ne suke kewaye, suke dawafi, suke zagaye wannan harkar shugabanci. Fala tarkanan lika bace sharri, karka karkata zuwa ka'aban nan ta sharri, warrada da hallaka. Wa firra, ka guje wa abin, ka gudu, kama yufarru, kamar yadda ake gudu, min usuli bishati, daga zakokin nan na surkuki, zakoki na surkuki masu fatattaka ɗan adam. In ɗan adam ya ga zaki mai fatattaka ɗan adam, ina mutum zai guduwa zai yi. To shugabanci mutum ya dasa wa kansa mugun son shugabanci, in ba shi ba kada kowa yi, wato yan taɓari. Wai in mutum kai ba kai ba, to abin ma kowa ya rasa, an a fasa kowa ya rasa. To kakka zama haka. Allah ya tsare mu. Mai sharhin wannan littafi a cikin Murshidul Mu'ini yana cewa: wa alam bi anna asala zil afati hubur riyasati wa tarhul ati. Haka ya ce, wa alam, ka sani, bi anna asala zil afati, asalin abubuwa ma'abota sharruka, hubur ri'asa, san shugabanci, wa tarhul ati, da jefar da lahira. To ga shi a shugabanci ma mutum ya samu zuwa ana barka, wai mutum ya samu shugabanci ana barka barka, in ma baka yi masa barka ba gani zai kaman baka san sa. A in mutum ya samu shugabanci to Allah ya tsare shi, Allah ya tsare ka daga san zuciya, Allah ya sa ka ba da haƙƙin jagorancin yanda Allah yake so, yanda manzan Allah yake so, amma ba zallan murna ba. Kuma shugabancin na addini ko na al'umma, duk shugabancin da mutum ya samu ba wai zallan murna za ka je ka masa ba, a'a, ka taya shi addu'a Allah ya sa ya sauke wannan nauyin. To anan ne malam zai kawo maganganu na Sayyidina Rasulullahi dangane da hadarin Shugabanci abin da malamai suka kawo, amma ina gani lokaci ya ɗan cin mana, amma dai muna da kira ga matasa na haliyan a yanzu, mu guji da'awa ta ƙarya, don wani abu yana cutar da al'ummarmu. Mu guji da'awa ta ƙarya da ta mashiki, ni ma shehi ne, ni ma mukaddami ne, ni ma kaza ne, amma ayyukan shehannan da suke ɗora al'umma akan gaskiya da amana da raya su, ba abin da mutum yake am kaɗai dai son zuciya ne. Wani an zaƙaƙa masa harka ta mata, Allah ya tsare mu.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wani ma an zaƙaƙa masa harkar tambele, an ce shi ne ma aikin. Kaga wannan sai dai addu'a, Allah ya tsare mu. Ba muna ta zakiyatun nafsa ba ne, mu ba su kowa ba ne. In mutum bai mutu ba tarihinsa bai cika ba. In mutum bai mutu ba halittarsa ba ta cika ba. Ba wanda mu za mu aibata, saboda mu ma cike muke da laifukan, sai dai Allah ya gyara halayenmu.
Amin.
Amma maganar cewa a yafa wani abu na rigar harkar girma, tun ba wata maulidi ya zo ba, daga kowa da ɗan kwagirinsa. Wani ma bai san shehanta ta tashi da wata maulidi ya kama, shehanta ta taso. Mutum zo yana da rinshi ido har fita ka ga duk muna ganin irin waɗannan abubuwan wanda ba shi ne haƙƙun matashi a yanzu ba. Haƙƙun matashi a yanzu jigon nan ilimin addini, ilimin zamani, in kana da azi a kai, sana'a da kare mutuncinka, ka gane Tijjaniya harka ce ta masoya Annabi Muhammadu. Ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin ɗariƙar. Halayyan nan doron da aka sani na rijalus sidiki na farko, mu'amala, a same ka cike da mu'amala, a same ka cike da raya al'umma. Amma ba sai lokacin wani abu ya zo kawai kowa ma da'awar shehantaka, da'awar sharaftaka, da'awar kaza. Allah ya raba mu da wannan sharri. Allah ya tsare mu daga wannan sharri. Dan alfarmar sai na Rasulullahi. Sai wata maulidi ya zo, mun sha da irin wannan. Sai ya zo. Sai wanda ma baka san sharu din ba ne, kawai sai ka ji ana sharu. To je ka je ka yi ta sharu. Mun yadda kai sharu ne, amma ƙarya kake kai da Allah. To tun irin waɗannan sai mun nizamci. Ɗariƙar aiki ce, ba dawa ce da baki ba, aiki ne. Daga lazumin safanka, lazumin yammanka, wazifarka, zikirin juma'arka. Shehu Tijjani ya ce in kai mukaddami ne ma kullum ga adadin saukar da za a lafta ma, ba ta ba fa izifi ba kullum. Ai ka san karatun ne karatu ce to a nan fa inda keke da keke za a samu masu rizanin da yawa a cikin mukaddamancin nan. To ya kamata mu kiyaye, Allah ya tsare mana rayuwar mu, Allah ya tsare mana addinin mu. Amma musamman matasa ƙwarai da gaske a guji rigima akan shugabanci, a guji rigima, ko ba haka ba? Yauwa, ba mu sani ba ko za mu kai gobe ko ba za mu kai gobe ba, ko ba haka ba? Shi lamarin na Allah ne. Amma mu abin da muka ɗauka shekarun nan, wallahi tallahi muna gode wa Allah ba dan alfahari ba, kuma wallahi ba dan ta zakiyatun nafsi ba, ba dan ta zakiyatun nafsi ba. Ba mu taɓa rigima da wasu mutane akan wani abu ba. Ba mu taɓa rigima. Tun inda aka nufo mu da fitina ta murƙushewa, sai mu sauka daga kan layin mu kama namu. Shi yafi sauƙi. Inda mun takali rigima da labarin ba haka yake ba. Muna gaya matasa ne saboda matasa suna bin karatuttukan nan. To su muke gaya, ba dattijai ba, kuma ba sa'anninmu ba, matasa wanda suke bin mu. Ku guji rigima akan shugabanci. Duniya tana da faɗi. In an ana ku aiki a guri kaza rufe, ku yi a wani gurin. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kakan kakan kakansa ne zo ya kafa Makka, ko ba Annabi Ibrahim ba ne? To amma da ƙarshe da abu ya abu ba fita ya bai ba garin, ina ya koma? Madina. Sunanta da ya sarif, da Annabi ya koma ta zama Madinatul Rasuli. Ba ta zama abin da ta zama ba? Madinatu khairul khalqi taibatu azamu biladi ilahi alamin wa abkamu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansari wa annabi. Ba ta zama abin da ta zama ba? Kuma da ƙarshe zo cin da aka kore shi. To mu kama a ƙarshe daga cikin bayin Allah masoya manzan Allah, kalifofin manzan Allah na wannan zamani, Shehu Ibrahim, inda yake yanzu Madinatu Kaula ai daji ce. To abin da muke kira ga matashi a yanzu, ba rigima ba ce dole wai inda aka kafa nan gurin da ka sani dole sai ka zama wani abu a gurin. Inna ardi wasi'a, duniya tana da faɗi. Wani gurin idan an ƙi ka da wuni, wani gurin za a so ka da kwana. Kuma duk inda ka je sai ka samu waɗannan ɗayan abubuwa guda biyu, da masoyinka da maƙiyinka, duk inda ka je sai ka gamu da shi. Da masoyinka da maƙiyinka duk inda ka je kai matashi, wallahi sai ka gamu da shi. Kai da abin da ake nema kai ikilasi. Gurin gina ayyukan alheri ga sunan da faɗi. Kwanan can tsohon sarki na 14 Muhammadu Sanusi lokacin da yake kan kalifanci, ca ya kamata ya duk masallatanmu na Juma'a, duk masallatanmu na khamsu salawati, inda in aka rufe masallaci aka fita daga sallah ƙarfe 6 na safe misali, har zuwa ƙarfe 1 ba abin da ake, a mai da su makarantu. Ai ya kawo wannan shawarar. To a yanzu ma da mukaddamai sai kai masa ziyara, ca duk zawiyoyi, sakonsa yake duk zawiyoyi su koma makarantu na addini da na zamani. Sarki Khalifa, dama mu akai haka muke, mu tuna haka muke. Zawiyan mu ce makarantar mu ta addini, zawiyan mu ce makarantar mu ta zamanin, kuma Allah ya daɗa bunƙasa ta. To duk abin da ya kamata kenan, a takure a guri ɗaya, ai ta rigima, ai ta rigima. Wani abin a family ne, wani abin a mukaddamai ne, wani abin a tare a guri ɗaya ku ta rigima. Gayan ga abu da faɗi, duniya tana da faɗi. Maimakon duk lokacin da ka ga wane ya tare hanyarka, ka yi tunani to ta ina ya kamata ka fita. Ka zama kamar ɗan ƙwallo, ya to da ita ya tare da ba yankewa yake ba. Ɗan ƙwallo ta nake yankewa yake, ya tare wani sai yanke shi, har ƙoƙari ke yanke wannan, wai ba tsaya zai rigima ba, sai yanke wannan, ya yanke wannan, kafin kai aune sai ka ji kiɗa a magon. An jefa ajiya cikin gidan kifi. Ba haka suke ba? Kuma haɗin kansu su 11 nan sun zo sun yadda duk wanda ya ci su suka ci. Ko ba haka ba? Ba ma su mutum 11 na fili ba, duk wanda suke supporters ɗinsu na wannan filin, in ɗan ƙwaya ɗaya ya ci daga wannan ɓangaren sai su yi kewa su suka ci. To ba ma iya su ba, iya duk masoyin wannan club ɗin shi zai ci, sai ce mu muka ci. Ba ma su ba, ƙasar gaba ɗayanta za a ce ƙasa kaza ce ta ci ƙasa, mutum ɗaya ne fa ya ci. Yanzu kawai bature ya zo ya koya ma wannan, ba musulunci ne zo ma da wannan. Ce ka yadda duk wanda ya yi kai kai mutum ɗaya. Yanzu shekarun da suka wuce Ahmad Musa, ba shi Ahmad Musa ne fa, amma yana ci ce Najeriya ce. Kaji shi ne ma Najeriya. Kaga mutum ɗaya. To musulunci ne ya zo da wannan haɗin ka. Saboda haka ni matashi abu da nake kiranka, kidahumanci ne ka tsaya a guri ɗaya da fahimta ɗaya. Ka samu fahimta 1000, ka samu fahimta miliyan. In aka tare ka ta nan, ana ganin an hana ka rawar gaban hantsi, kafin a aune sai a ji au ka ji shi a can, ashe ya zama wani abu. Aka tare gabas, ka bullo a yamma. Aka tare yamma, bullo a gabas. Ca nake haka muka to da wa muka taba rigima a nan yanzu ta iyayen da ake. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba wai ka tsaya a guri ɗaya da daƙiƙancin ko gida ɗaya ko unguwa ɗaya ko layi ɗaya ko local government ɗaya ko gari. A duk inda ka samu aikin alhairi yaɗa, kada sauro ya fi ka fahimta. Duk inda ya samu ɗan ruwa sai ‘ya'yansa. Ba ba haka yake ba? To wannan shine kiran mu ga matasa, don girman Allah ku daina rigima akan shugabanci. Abubuwan da za ku yi a cikin addinin musulunci, abubuwan da za ku yi a cikin ɗariƙa, abubuwan da za ku yi a faira, ga sunan suna da yawa. Kai tunanin wani ci gaba za ka kawo al'umma manzo Allah. Ni ma idan ban gano wani abu ba, ga lamba ta nan, taɓa ni, gyara mun, ba ni shawara. Ina nema alaga wata malam, ni karɓar shawarar nake yi, za abubuwa suke tafiya. In ka ga shawara sai in karɓa. Matasan nan da ake da su, duk wanda ya kawo wata shawara da wata idea da Allah ya bashi, sha mu karɓa. Me yake da ita? A can kaje ƙasashen Turai kamar Amerika, wai da ka kai wasu shekaru shikenan ka zama dan can, musamman ma ka je da baiwa, wai kai ɗanta ne. To a wasu garuruwa ne da ba ci gaba kawai za ka ana cewa na kaza ne. Allah dai ba mu dacewa. Ta bana kan lamba 07036232721. Gobe za mu ci gaba da wannan baiti na ubur ya sata shadda ba insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.